Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 16 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Za mu yaye labulen shirin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon rashi da muka yi na wasu biyu daga cikin jami'an tsaronmu da suka faɗa wani kwanton ɓauna da wasu 'yan ta'adda na ƙungiyar nan da ake ce ma GAT suka yi musu tsakanin wajejen Tera da Tagayi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyu, bakwai suka ji mummunan rauni. Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin waɗannan al'amura marasa daɗin ji da gani a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ya rahamshe su, ya sa kwanciya ta zama hutawa. Waɗanda suka jikkata kuma, Ubangiji Allah ya sa kafarar jiki ce, ya ba su lafiya, ya kawo ma ƙasarmu kwanciyar hankali, ya taimaki jami'an tsaronmu masu albarka a cikin wannan ƙasa tamu. A ci gaba da faruwar al'amura waɗanda yake ba su da daɗin ji, waɗanda yake abin ƙyama ne a ji su kuma a gansu a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, shine a shekarun jiya mun ba ku labarin cewa yankin Tammu ya yi miyagun baƙi, cewa da 'yan ta'adda waɗanda suke nan suna yi ma al'ummar garuruwa daban-daban barazana ta hanyar tsorata su da hirgita su akan sai sun bar garuruwansu. Zancen nan da ake, da yawa daga cikin al'ummomin waɗannan garuruwa sun baro matsugunansu sun koma a cikin garuruwa mayya-mayya irin su Torodi da kuma cikin Tammu gari. Daga cikin waɗannan garuruwa da suke fuskantar wannan barazana akwai garin Lilo, akwai Jabanga, akwai Baule, akwai Jalajo, Caritas, Walsudu, Karal Jabu da dai sauransu. A nan wurin ma addu'a ce muke yi da fatan Ubangiji Allah ya kawo ma waɗannan al'ummomi namu mafita. Kasancewar da yawa daga cikin waɗanda ba su da matsugunni suna nan a cikin École Primaire ta garin Tammu, wanda yake ba su da dangi ko kuma ba su da wasu mutane waɗanda suka sani a wannan yanki. Kuna jin muryoyi suna tasowa ko a yankin Anzuru, inda mutane suke ta kira suna nuna ɓacin ransu sakamakon abin da suke dangantawa da rashin amsa kira na jami'an tsaron da ya kamata su kawo musu agaji. Duka waɗannan abubuwa da ake gani na taɓarɓarewar tsaro ba laifin jami'an tsaronmu ba ne masu albarka, waɗanda yake hasali ma suna bakin ƙoƙarinsu. Abin ne ya zamana ba rawa ba tumami, kasancewar waɗannan ƙwarorin janarori waɗanda da Turanci ake ce ma généraux de salon, waɗanda suke zamana a cikin wannan birni na Yamai, suka kwashe jami'an tsaron mu suka maido su a cikin wannan birni na Yamai. Wannan yana daga cikin irin abubuwan da suka yi ta haifar mana da waɗannan tashe-tashen hankula da barazana iri-iri, kala-kala, nan da can a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Nan wurin ma addu'a ce muke yi da fatan Allah ya kawo ma Nijar sauƙi, da kuma ƙara kira da jan hankali da babban murya zuwa ga waɗannan jami'an tsaro waɗanda garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ƙwarorin mutane da ba su wuce 15 ba da suka jefa ƙasarmu cikin halin ha'ula'i. Har yanzu ba su makara ba, su yi ƙoƙari su yi ma kansu karatun ta natsu, kasancewar al'amura na ci gaba da dagulewa. Matsalolin tsaro iri-iri ne, banda ma barazana ta ta'addanci, akwai barazana ta yunwa, akwai barazana ta tsadar rayuwa, akwai barazana ta rashin isassaci maka, kasancewar wasu wuraren damana ta kashe su ba a ƙoshi ba. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda suke a faɗin duniya, nan da ɗan lokaci kaɗan akwai wani muhimmin shiri wanda shi za mu fara shi a matsayin gwaji, wanda da Turanci ake ce ma Apostrophe Citoyen. Shi wannan shiri ra'ayi ne na 'yan ƙasa, murya ce ta jama'a, a ba mutane damar su ce biyu da uku. Me suke son su faɗi? Menene nasu ra'ayi? Za mu ba al'umma maza da mata, tsofaffi da yara damar su tofa albarkacin bakinsu ta hanyar ba su lambar waya wadda za su kira mu su yo mana saƙonni, ko ta hanyar ba su dama wato su yi hoton bidiyo su bayyana mana yaya al'amura suke wakana a wajejensu, yaya al'amura suka kasance a cikin ƙasashen da suke a duk faɗin wannan duniya tamu. Sa'an nan kuma wani babban albishir, ita wannan kafa tamu wadda muka zamanantar da ita mai sunan Mu Duba Mu Gani za ta ɗauki siffa da salo irin na gidan rediyo da talabijin Irin na zamani wanda za mu rinka gabatar da shirye-shirye wani lokaci kai tsaye. Jami'anmu suna nan suna gudanar da ayyuka irin yadda ya kamata ta hanyar saka kaya irin na zamani ingantacci na ƙwarai gangariya waɗanda suka amsa sunansu kaya, domin mu wadata ku da labarai cikin lokaci, da bayanai, da sharhi, da nazari, da tsokaci. Sa'an nan wannan sabuwar sufa da wannan kafa tamu mai albarka mai suna Mu Diba Mu Gani ta ɗoka, za mu mai da hankalin kacokam wajen gwagwarmaya. Shi ya sama muka yi mata taken La Voix de la Résistance. Za mu yi tsayuwa tsayen daka domin ganin cewa mun kare tafarki da muradun demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan kafa tamu za ta rinka gabatar muku da labarai da bayanai kamar yadda muka gaya muku, wani lokacin a rubuce. Kenan muna da sashe wanda za mu rinka gabatar muku da wallafe-wallafe ga masu buƙatar karantawa. Mu manufar mu bayyana take a fili, shine kare muradun demokaradiyya da kuma gwagwarmaya sai an kawo ƙarshen mulkin kama karya irin na sojoji a cikin wannan ƙasa tamu. Za mu kiyaye ƙar da ƙamzon kurege, za mu kiyaye dukkan wasu labaru waɗanda ba na gaskiya ba, za mu kiyaye abin da ake ce ma cin zarafi ko zancen wane ko wance. Mu babban abin da muke ƙalubalanta shine wanda da Turanci ake ce ma nous combattons un système. Kamar mu akwai wani tsari ko wani salo na tafiyar da al'amura a cikin wannan ƙasa tamu wanda muke gwagwarmaya da shi. Yanzu abin yake ciwo ya ga dare. Kuma muna muku albishirin cewa muna da wakilai a sassa daban-daban na wannan duniya tamu. Kuma muna da su barjak a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Hasali ma a cikin da'irori ko kuma mu ce muku ƙananan hukumomi 244 da ke da kwai a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, babu inda wannan tasha tamu ba ta da wakilai. Babu wata ma'aikata a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar inda ba mu da wakili. Muna da bayanan sirri da ke fito mana daga wakilanmu mafi kusa da ku, waɗanda yake za su zanka ba mu bayanai mutanen da ba su yarda da karya lagon demokaradiyya ba. Cikin ma'aikata ne, cikin hanyoyi ne, cikin kasuwanni ne, cikin ƙauyuka ne, muna da wakilai kuma muna da bayanai. Hasali ma duka wasu tarurruka da ake gabatarwa, ana gabatar da su ne tare da kasancewar wasu daga cikin wakilan namu. Akwai lokacin da za a zauwa za mu rinƙa gabatar da wasu bayanai, walau takardu, walau tarurrukan ɓoye, walau bidiyo, walau audio, domin mu waye kanuwan 'yan ƙasa, mu tabbatar musu da cewa lalle ga gaske abin da ke faruwa. Kamar irin taron ga da aka yi shekaran jiya gidan Sharku tare da wasu gumaguman 'yan siyasa kuma 'yan kasuwa masu goyon bayan Cani, inda suka zo suka tattauna domin tsara wata sabuwar manaƙisa da sabon shiri don neman a ɓata ma Bazoum suna. Kasancewar tarurrukan da suka kira jihohi a kwanakin baya, abin ya gamu da cikas, mutane sun gane sun ƙi hitawa. To nan ma muna da hoton bidiyo, muna da bayanan da kowa daga cikinsu abin da ya faɗi. Akwai wani bayanin sirri shi ma wanda insha Allahu za mu gabatar muku da shi, zancen wasu kuɗi a Luxembourg, daga can suka tai Dubai. Wa aka tura masu, wa ya tura su, mi za a yi da su, nan ma za mu ba ku bayani. Gaskiya tantagaryarta za mu mai da hankali wajen kwaɗanta. Kuma insha Allahu sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya komo saman kujerar mulki, ƙasar mu ta hau saiti kamar yadda take kakin ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata. Sabuwar kokowar da muka fara ta maido da demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu, mun ɗauki ƙafa, mun aza bisa kafaɗa, mun ɗauki ƙafar Cani da ikon Allah saura ƙiris. Wannan kokowa tamu ba za mu barin ta ba sai lokacin da CEDEAO ta zo ta logaye waɗannan da suka karya lagon demokaradiyya. Don haka kenan a shirya, a tashi tsaye, a kama jiki. Yanzu za a fara sabuwar kokowa, kasancewar saura ƙiris, ƙafa ta hau bisa kafaɗa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Mu ne muku barka da sabon shirinmu mai suna Apostrophe Citoyen.